Kowa ya santa da cewa wannan Ƙofa Uku idan an daɗe ta, an daɗe Rahuka. Mu sani wannan jam'iyya da ke da jagoranci, da ke mulki a Najeriya baki ɗaya, jam'iyya ce ta APC. To tana fasa unguwanni, ta yi hanyoyi na a ci gaba, amma sai a ce Rahuka za a daɗe ta. Wani alfahari ana fasa unguwanni ana samun ci gaba, shine roman demokradiyya. Amma idan aka ce Rahuka an daɗe ta, to sai mu kalli wasu abubuwa.
Sunana Muhammadu Sani, ana man laƙani da Ɗan Aljanna. To, na fito domin in hiɗi ma al'ummar wannan wuri cewa kansila na Gabas 1 ya kirawo ni da domin in zo in wakilce shi a wannan taro. To, a gaskiya na ji daɗin wannan taro da aka kira al'umma da ke zaune a cikin unguwar Rafuka. Ni zan ƙara wayan mamu da kai akan dukkan mutanen da ke zaune a Rafuka su ɗoka daga bakin asibiti General Hospital zowa gidan Yahamani, kaf an mai da Rafuka cikin lungu. Al'ummar Rafuka cikin lungu suke, babu wani gida da za ka kalla bakin titi. General ta rufe, makabarta ta iba, KCK ta iba, sannan GCK ta iba, an zo tasha ta iba, an tsallaka NEA ta iba. To, idan ka taho daga General da ka kalli Ƙofa Uku, cewa za ka kila kan bako ne kai gidan wani basarake ne.
Sunana Bishir Sani Rahuka. Kuma mu tahiya ta Rahuka ba wai muna takama wa'in jam'iyya wa'in jam'iyya ba. A duk tahiyar siyasar da muke, shin ya za a kama Rahuka ci gaba? Duk waɗanda za ka ji mun, shin ya za a yi mu kama Rahuka ci gaba? Duk da wanda za ka ji an ce ko mun ɓata ko wani abu, a magana ce ta faɗan Rahuka. To ba ruwanmu da APC ɗinka, ba ruwanmu da PDP ɗinka ba, in ma ma kake ka tai kai tai, a Abuja za a yi mu ta ci gaba. Kuma duk tahiyar da ake, ku gaya man tun da aka fara, shin da APC ɗin da PDP ɗin wani ci gaba ne aka kawo? Duk mahalukin duniyar da aka san zai taimaki unguwarmu, wallahi shirye muke da shi. Duk mahalukin da aka san zai taimaki unguwarmu, wallahi muna shirye kuma za mu karɓe shi. Yawa abin da nake so kenan in ga mu al'umma, mu tahiyar mu wallahi ta ci gaban Rahuka ce. Kuma kowane ne kan Rahuka, wallahi za mu iya faɗa da shi. Wallahi kowane ne shi, in dai magana ci gaban Rahuka ne, ko ya ce ba haka ba, to wallahi za mu iya faɗa da shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Usman Idris. Kuma ni haifafan Rafuka ne, mazaunin Rafuka. To, farko abin da nake so in yi magana kan shi, siyasa baki ɗaya mu makasudin mu baki ɗaya hadafin shine kawai ci gaban unguwarmu. Sauran unguwanni an ban mu baya, sun ban mu baya, suna haɗa kansu su tafi da baki ɗaya da murya ɗaya su tafi inda za a ciyar da su gaba, amma mu unguwarmu an ban mu a baya, wanda wannan ba ƙaramin ci baya bane gare mu. Kamar yadda shi kwamar ya faɗi a farkon magana da ya cewa mutum zai tafi yana ƙoƙari kan cewa yana so ya kama unguwar su gaba, daga baya sai wasu su gefe sai su ba da yawun unguwar su suke yi ba, ba da yawun unguwa ake yi ba. To wannan ina ganin cewa ya zo ƙarshe ya wannan magana da nake yi. Dalili, duniya ta riga ta waye yanzu, ba wai a hito a ta propaganda bane ba, a rubutu.
Sunana Malam Ya Usani Rafuka. Alhamdulillah, alhamdulillah, jama'a, assalamu alaikum. Na ji bayanai ga kowane mutumin wanda ke bayanai game da maganar Rahuka. Alal haƙiƙa maganar Rahuka ita ke Rahuka ɗaya. Na ji daɗi game da maganar wannan kwamar da na batun daɗin Ƙofa Uku. A babban matsalar da ke damun mu Rahuka, rashin haɗin kai. Gaskiya, shi rashin haɗin kai shi ya kawo aka wannan. Ɗan amana, kamar ita ɗan amana, to ka riƙe amana. Rahuka za ka kishi Rahuka, za ka soya ga ƴan Rahuka. Amma mu Amurka ka taimaki yaran mu, matasan mu, a taimaka musu da abin da ya sawaka in dama ta samu ci gaban su ma. Yawa kullum ta tura yawo. A taimaki matasan nan. Babban ciwon matasan mu, matasan mu zanne suke, sun gama karatu, wasu na son karatun, ba su da wani zai biya musu, ba abin yi. Jama'a saurara, ina magana mai muhimmanci. Ina son gama ɗan amana, yaran mu sun gama karatu, suna da sakamako muke, amma ba su na su karatu. Yaran mu sun gama karatun, ba ɗan abin yi, wanda ko empowerment ko ɗan a haɗa a ce ga sana'a ba su. To muna roƙo da yi ana ce maka ɗan amana, In baka sani, mu tuna maka marigayi babanka ya da Rahuka tun ya dare har zuwa kinan majalisar Rahuka, ba in ta mun bai marahuka da ya ji sa tashi na 'yan sanda caki a ga mai ko yana bacci da ya ji wa za a ce wannan yara na Rahuka dole abban maka ne. To yanda ka zo Rahuka, za mu rungume ka saboda babanka, kuma saboda wani yaro comrade ka kuma comrade, ka riƙe amana 'yan Rahuka, ka riƙe amana Rahuka. Mu amana tana doya, amma sai an daure an riƙe, ko ba gaskiya ba? Kai a yau dare ka a baka abin taimakon mu Rahuka, kai shiru. Babban ciwon mu, kamar yadda ake magana Ƙofa Uku, ƙofa ita ce main Rahuka, ita ce ƙofa hanya ta farko ta Rahuka. To amma ni babban ciwon mu a ce za a daɗe mu, amma an zo an yi kwance, sai an haɗa ta magana ya za a to sai mu haɗa kai. In za mu guguwa a ce mun kai mutane wajen gwamna, wallahi sai ya saurare mu. Ba mu yadda ba muke ciwon mu, ga ciwon mu, mu a Rahuka ne, kuma mun ba da gudunmawa a zaɓen ka, mun ba da gudunmawa ka ci zaɓen. To ya za a rihe mu? Hanya ake don ci gaba, ana wasu unguwanni ana yi masa hanya, mu ya za a ce a daɗe mu? Wallahi sai ya saurare ko kuwa ne.
Ni Hallar Adamu Rafuka, na fito nan a gaban ku don in ɗan yi magana wadda bata wuce guda biyu ba ko uku, amma a dunkule ce. Mun yi wannan taron, in ka kalle shi, akalla ba aksara ba, in ban ce an yi biyar ba, an yi huɗu, wanda zan iya tabbatar zuwa yanzu: ɗaya, biyu, uku, huɗu. Kuma duk akan wannan ciwo na rihe Ƙofa Uku muke yin shi, amma da mun yi kamar shan shayi, an yi an tashi, kowa ya san inda ya tafi.
Sunana Abdullahi Rabi'u Rafuka, a nan unguwar nake. Iyayena da kakanni hada iyayensu ma duka nan unguwa aka haife su insha Allah. Abu ɗaya da nake son in gode ma al'umma cewa lallai mu 'yan Rafuka mun nuna haifafu ne baki ɗaya, saboda ciwon ɗaya daga cikinmu ya taso da kuma ciwon baki ɗaya mun haɗa shi mun maida shi ciwo guda ɗaya. Kuma sannan da Allah matasan mu ku yi haƙuri. Kun ga dai comrade yanda yake ya shiga siyasa, ga inda siyasa ta kai shi. Kuma me zai hana mu shiga siyasa? Mu shiga siyasa fa.
Gaskiya ne.
Zan ba ku tarihin Rafuka. Tun da aka zo ƙaddamar da siyasar Shehu Rafuka aka ƙaddamar da ita.
Wannan gaskiya ne.
Wanda ya sani ya sani, ba wani ɗan siyasa da yake a wancan baya ba sai ya zo Rafuka ba. Wanda ya sani, mu muna yara, Bishir Tofa da zai takarar shugaban ƙasa, har sai da ya zo nan ko gidan su Bishir a ƙaddamar da shi, ya je har lungun gidan su Abdulkadir, gidan Hajiya. To dan mi wai za mu bari siyasar Rafuka ta mutu?
Gaskiya ne.
Wannan lokaci ne ba zan manta ba, akwai wani taron walima da aka yi masallacin Juma'a. Gwamnan da ya wuce Masari ya ce yana kiran mutane su shiga siyasa, musamman mutanen kirki. Ya ce wallahi ba taron Ƙur'ani kuka yi ba. Ya ce idan kuka bar mutanen banza kaɗai a cikin siyasa, wata rana wannan taron masu yan hana ku.
Wannan gaskiya ne.
An gane ko? Siyasa ba haramun ba ce.
Gaskiya ne.
Malamai na yi, kowa na yi. To don haka kana da dama ka shiga kai siyasa, ka nema ma 'yan uwanka 'yanci, ka nema ma kanka 'yanci. Har kwanan nan akwai empowerment da aka yi ne gidan ɗan amana ko na ga ya rubutu, na ce mai kwabar ya mu mutanen mu ba su sani ba, ba a samu ba. Sai ce ai an yi. Na ce to gaskiya am not aware. Haka ne kwamar kowa ba? Ya ce kuma insha Allah yana nuna mai yayi magana, ya ce an yi, an yi kaza da kaza. Kuma ni ban ma san shi ya samu ba, amma ba zai yi a ce dan ya samu abu ya zama ciwo kuma. To amma abin da nake jin daɗi, mun ba shi goyon baya cewa duk inda za ya, ko jam'iyyar kuli-kuli ce, inda za ta kawo ci gaba, walillahi alhamd. Sannan kuma duk wanda za ya wata jam'iyya, dan Allah dan Annabi ina ba mu shawara, kada mu ki yan uwanmu. In dai za ka kawo mu ci gaba, ko ma mene ne ka je ka kawo. Kuma comrade ɗin nan yana ƙoƙari wallahi. Kwanan nan ya yi magana shi ma posting kan Mikidad. Na mashi magana, na ce comrade, ya aka yi mu ba zo aka yi mu aika ba? An yi borehole, an biya mu yara makaranta, an yi saki ayyuka, a za a kwalbati. Amma magana sai da ya ɗauka ya gaya mu cewa an yi haka ba dan ba ku sani ba. Ya ce za mu kawo aikin da muke so a je mu kai mashi, kuma ya kawo a cikin ƙoƙarin shi da yake yi. To wannan ya kamata mu sike shi, ya kamata mu bashi goyon ba. Sannan kuma na biyu, ana complain ɗin ma kuɗin da za a ɗauki transformer, ana son kuɗi ₦60,000, an haɗa 30,000. Kwamar ɗin nan ya ɗauki ₦20,000 ya ba da cikin gudunmawa. Ya kamata mu ƙyale shi? To don haka duk wanda zai sa kwamar ya ci gaba, to muna tare da shi. To don haka muna roƙo, musamman shi ɗan amana, mun ji an hidi mai abubuwa da yawa ba su yi ƙarfin shi ba, dan abin da ya yi sai da girgiza Katsina. Ni ba mu taɓa gani ba dai a ce ka samo mutane daga unknown, baka san su ba, ka ɗanka masa miliyoyin kuɗi ko biliyoyin kuɗi. To sai shi kaɗai, har gwamna sai da ya girgiza, har gwamna ƙwarai kuwa. To don haka batun transformer dai tana nan.
Ɗan Amana Malam Usman ya alƙawari, na haka sai ka cika shi insha Allah.
A sunana Bishir Aliyu, wanda aka fi sani da Dadi, daga nan anguwar Rafuka, kuma zan yi magana insha Allah a madadin matasan mu na nan Rafuka. Kamar yadda aka sani, ina zan yi magana ne akan abubuwa guda biyu. Na farko, in addition to abin da Comrade ya ce. Na biyu kuma sai akan magana da Abdullahi ya titse da ita. Kamar yadda muka sani cewa Comrade abokinmu ne, dan uwanmu ne, dan anguwa ne, kuma abokin gwagwarmaya. Muna tare da shi, kuma kowa sai dai in mutum ya ki Allah, amma kowa san Comrade dan gwagwarmaya ne a jihar Katsina. Iya gwargwado duk inda ka shiga a jihar Katsina. Wannan abubuwan da suke faruwa, ina so dan yi mana highlighting shi a matsayin shi na abin da ya faru da shi, bai fito ƙarara ya fayyace abubuwan da suke faruwa ba. Abin da ya faru shine Comrade sotari da dama akwai abubuwa wurare da dama da muka san cewa ba jam'iyyar da yake suke mulki ba, wata jam'iyya ce, kuma yana da alaka da wa'ancan jam'iyyar da zai iya zuwa ya nemo ci gaba. So amma kasantuwar cewa yana wata jam'iyyar, ba zai iya tashi ya tafi domin za a iya cewa ya munafunci wancan jam'iyyar. So ko shakka babu mutum ne wanda yake so ya je gurin su kuma ya kawo wannan ci gabar. To amma kasantuwar duba da irin wannan tunanin shi ke wato ainihin sare mishi gwiwa, yake hana shi ya motsa. Shi yasa ya yanke wannan shawara akan cewa to zai bar wancan jam'iyyar PDP, tunda dama yana yin ta ne saboda ya samu al'umma mafita, tunda a can bai samu mafita ba. To yanzu yana so ya bar jam'iyyar aje ta gefe, idan ya koma wajen neman al'umma mafita, domin tunda dama da al'umma yake yi. To kuma cewa zancen yayi munafurci wata jam'iyya yanzu bata taso ba. To mu kuma a madadin wato matasa na anguwar Rafuka, Malam Usman, a matsayin ka na abokin mu, abokin gwagwarmaya, muna mai tabbatar maka cewa muna baka goyon baya 100%.
Wallahi tallahi, a ɓangaren siyasa baka da inda ake kawo runhuna zuba kamar zuba ruwa irin Rafuka. Amma har gobe ba inda aka bari baya kamar Rafuka. Har yanzu na cikin Rafuka ba abin da zaka ji a da tangible pass abin da za a ce gashi an amfana da shi a siyasance, babu shi.
Gaskiya ne wannan.
Me aka fi ku asali ko zumuwai ko siyasai ko ilimin ko menene? Wannan abun dibawa ne. Sannan kuma wanda bai san Haruna Mai Wada ba shi ke inkarin abin da Haruna Mai Wada yi. Ni Haruna Mai Wada na kasance da mahaifin shi. Yanzu koren na ɗauko mishi wata takarda wadda aka bani steering abin ga cikin steering committee na Umar Mai Wada. A lokacin gidan da yake gida shi kaɗai ne nan cikin unguwar White House. Mun tafiya da mahaifin shi. Sannan na san Haruna Mai Wada tun yana ƙarami, na san dama tun da taso yaro ne jajirtacce. Wallahi alƙawalin da Usman yayi, consider it done. Ku tabbata cewa an yi an gama, in dai Haruna Mai Wada ne, wallahi sai yayi. So da a yanzu a cikin tafiyar nan ta siyasa, wallahi abin da wannan yaron yake yi, duk wanda ke cikin gwamnati wallahi yanzu koram da ba mai yin shi.
Gwamna ma abin da ya huɗu kenan.
Shine gaskiyar magana. To mutumin da ya riƙa cire zufar shi, kuɗin shi, yake irin wannan ci gaba, ga mu ina in ya wakilci jama'a.